Kakki mai da ni wani ƙaramin yaro.
Ai ban isa ba, tunda daman can ba ni na saka zama babba ba. Amma gidan ta'aziyya, in dai sunan shi gidan ta'aziyya ne, na je.
Kin ga an tabbatar min da cewa baki je ba, kakki min ƙarya.
An tabbatar maka? Yanzu shaidar kishiya zaka ɗauka akan kishiya? Na san Zubaida ce za ta gaya maka dan ta kashe min aure, ko?
Bari in gaya miki. Ana yin aure ne saboda biyayya. Idan har zan baki umarni ba za ki bi umarni na ba, to ki tabbatar da cewa zaman ki ya kusa karewa a gidan nan.
Shikenan. Shikenan, burinsu ya cika. Hankalinsu ya kwanta, za su kashe min aure, shikenan. Yanzu kai in tambaye ka. Zubaida ta faɗa maka ƙarya da gaskiya. Kai kuma ka ɗauka ka zauna a kai.
Ban je ba kuma ba za a je ba. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba.
Har ka fito?
Eh, na fito, zan je office.
Abinci fa, na ga baka ci komai ba za ka fita.
Zan tura a ɗauka.
To, yanzu me za a dafa?
Ki dafa white rice da stew da kuma pepper chicken.
To, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Sannu kanwa, sannu kwalba.
Me yasa ke kira na da nan sunan?
Saboda su ne suka dace da munafukai masu haɗa faɗa. Kin je kin samu Hadi kin gaya mai cewa ban je gidan gaisuwan da ya tura ba, gidan mutuwa?
A'a, ni ban gaya masa ba, hasali ma ni bai ma fa tambaye ni ba.
Ƙarya kike, munafuka. Idan ba ke ba, waye zai je ya gaya mai? Kin yi asara wallahi.